أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu ɗora ne akan karatunmu na baya. Za mu tashi daga wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, aya 24. Mun karanta wancan karan amma mun fara bayani lokaci ya kore mana. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuna kuma yayin da muka ce ma mala'iku ku yi sujada ga Adama, sai suka yi sujada duk cikinsu, sai Iblis ya ƙi, ya girman kai, ya kasance cikin kafirai. Mun fara fassara wannan wancan karon lokaci ya ƙure mana. An ce ma mala'iku su yi masu Adam sujada, duka suka yi, Iblis ya ƙi, ya yi girman kai, ya zama cikin kafirai. Da sannu za mu karo da wannan wurare daban-daban a janibobi daban-daban. Wannan janibin ba kisa yake, ba kisan ake ba mu ba, an kawo shi da wani wanin tuna ni'iman da aka yi ma Adam ne saboda hassada Iblis ya ƙi sujada saboda girman kai. Shi ne yasa aka kawo maganan, ba ana ba mu labari ba ne. In ba ka ba ko nuri da ainihin za a ƙarfafa wani janibin na daban. Saboda haka yanzu ba muhallin mu mu tsaya muna magana dangane da wane ne Iblis ba ne, tunda ba ana maganan shi ba ne, ana maganan maudu'in yadda hassada da girman kai kan sa mutum ya ƙi karɓan gaskiya. Don wannan shine dalilin yasa su Ƙuraishawa suka ƙi karɓan wannan manzo. Shi yasa kuma kamar magana nan tafi dangane da Bani Isra'il, shi yasa masu ma suka ƙi karɓa. Duk hassada da girman kai ne. Da aka ce Adam yi sujada, da aka ce ma mala'iku ku yi sujada ga Adam, duk cikin su suka yi. Iblis sai ya ƙi, ya yi girman kai. To ainihin yin ce ma mala'iku su sujada ga Adam nan ya ce wannan ko saboda a cikin tsatson shi Adam akwai hasken annabinmu sallallahu alaihi wa ali da iyalan gidansa almasumin alaihi musallam, kuma su waɗannan an fifita su akan mala'iku saboda su za su ɗauki cutarwa a tafarkin Allah, wato a tsayawa a tafarkin Allah su za a cutar da su. Sai zama sujada gare su girmamawa ne, ta'azima mai ikrama, kuma ibada ga Allah tun da shi umarni, kuma da'a ga Adam, biyayya ga Adam, ibada ga Allah, girmamawa ga wannan annabi da ‘ya'yansa tsarkaka wanda suke cikin tsatson Adam. Wato kenan ana cewa shi kansa Iblis ya ƙi sujada ne saboda ya san wane ne ke cikin tsatson Adam, ya san wanda aka girmama fiye da Adam, ya san wannan annabin ne shine fiyayyen halitta, kuma yana cikin tsatson Adam a lokacin. Allah ta'ala ya sa zuzzuran Adam a cikin Adam ɗin, saboda haka za su Kuma cikinsu akwai fiyayyen halitta, saboda haka haskensa na tare da shi. Don haka da aka ce sai shi Iblis wanda ya daɗe yana ibada sai ya ga cewa yanzu an halicci halittan da ya fi shi daraja. Saboda haka da aka umarce su sujada da'a sai ya ƙi. To kamar da ya rarraba nan masu ke cewa shi sujada ɗin da'a ne ga Adam, wato an nuna shi a matsayin jagora shugaba, kuma girmamawa ne ga annabin mu sallallahu alaihi wa alihi da ita tahira, kuma ibada ga Allah. Mecece ibada? A da yawan wasu mutane wasu suna inkarin sujada din ma, gashi muraran a cikin Alkur'ani ya zo, amma su suka ce san ba zai yiwu ya zama an yi ma Adam sujada ba. Wasu suna cewa wasu sujadan sun kuyawa ne ba ƙofa goshi ba, don shi ƙofa goshi din ba a yin ma kowa sai Allah. To a ina suka samu wannan? In hankalinka ne kake da shi, kana da hankali, alright, sauni mai hankali wannan abin ya karkata shi, sai mu ce hankalinka ne shikenan, ka baka buƙatar ma alkur'ani tunda kana da hankali, baka buƙatar alkur'ani da hadisi tunda kai mai hankali ne, sai kai hankalinka kawai. Amma idan ainihin ruwaya ne, to in ka yarda da an aiko annabi da sako, sai ka bi abin da mai ya ce, ba ra'ayinka ba. Ba ma zan ce ba za hankali wannan ba hankali kasa ba, ra'ayi kasa. Wane ne ya ce ai ma Adamu sujada? To in aka yi ma Adamu sujada an bautawa ne? Ya Allah ne ce ai tana ake samun, tana ake sanin ibada, wanda ya ba da umarni. Akwai hadisin da ke cewa duk wanda ya an samu mai kira ya bauta masa. Duk wanda ya ansa ran mai kira, wani ya kira ka ka ansa masa, ka bauta masa. Idan kiran ya zuwa ga Allah ne, to Allah ka bauta mu. In ko kiran ba ya zuwa ga Allah ba ne, to shi ka bauta mu. Saboda haka da ainihin da annabi zai zo kira mutane, in suka ansa masa sun bauta ma wani? Allah suka bauta ma, saboda yana kira ya zuwa ga Allah. Amma idan Iblis ya kira fa aka bi shi, wa aka bautawa? Shi Iblis da aka bautawa, saboda shi ba yana yi a madadin Allah ba. To Allah ne ya ce ai ma Adamu sujada, khalas. In haka ne, in ka ce wannan shine shi bautan Adamu ne, sai mu ce maka ashe masu sukan mu da cewa ana bautan ɗakin Ka'aba sun yi daidai. Me yasa ake kallon Ka'aba in za a yi sujada? Ana bauta ma Ka'aba ne? To ba an ce a dubi Ka'aba in za a yi sujada, a dubi ko ina man, amma sai aka ce a dubi Ka'aba ne. Ka'aba ne Ubangiji? Wa ya ce a dubi Ka'aba a yi sujada, a yi sallah? To wa ake bauta ma? Khalas. Saboda haka ba sujada ne sosai na ƙofa goshi, umarni ne na Allah, umarni ne na Allah, kuma a girmamawa ga Adam. Saboda haka tunda umarni ne na Allah, ya zama bautan Allah, ba bautan da Adam ne ce ku yi min sujada. To da tambaya za a ce Allah ne ya ce a yi masa sujada, a ce ai shi ne. Ba zai yi Adam ya ce a yi masa sujada? Ba zai yi ba, ba zai yi. Wanda zai iya cewa a masa sujada kawai shine Iblis, shine zai ce a masa sujada. To shine kuma aka yi masa an bauta masa. To sujada ne sosai, kuma karama ne ga wannan annabi da itrati tsayira. Akwai ruwayoyi da daman gaske da suka nuna wannan, cewa ainihin sujadar nan ainihin an yi ne ga girmamawa ga wannan annabi. Ruwayoyin da yawa, ban san ko na yi makin wasu wanda zan karanta mana ba. Nan ya kawo wani hadisi mai tsawo daga Ali bin Hussein alaihi salam, daga babansa, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce yana cewa ya bayin Allah, yayin da Adam yayin da ya ga haske daga tsatsonsa, Saboda ainihin Allah ya ciro rayukanmu daga tsororon al'arshi ya sa a tsatson tsatson, za mu ce zahar ya ce a nan da larabci ya sa a zahar, to ya sa a, bari mu ce ya sa a tsatsonsa, sai ya ga haske ya cika shi saboda wannan rayukan namu da aka sa. Wato ashba ba rai za mu ce mashi ba, to ashba kamar rai ne, don ana kiran ma mala'iku haka nan ashba, domin to bari in ce haskensu aka ɗauko aka sa a cikin zahar ɗin Adam. Sai ya ce ya rabu waɗannan hasake da nake gani fa. Sai ya ce, sai Allah ta'ala azza wa jalla ya ce shi anwar kuma ya kawo da ashba, na ciro su ne daga mafi ɗaukakan muhalli a arshi na ya zuwa zahar ɗinka. Don haka ne ma na umarci mala'iku su yi maka sujada, saboda kai jaka ce ta wannan haske, kai burgamin wannan haske ne, don an saka hasken a wannan a cikin jikinka. Sai ya ce, Adam ya ce, ya rabbi, da ka bayyana min wannan. Sai ya ce, dubi tsororuwan al'arshi. Sai ya duba ya tsoron, sai ya ga hasakenmu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsororon al'arshi. Ya zama kamar ya hango shi kamar yadda ake mutum zai hangi kamar madubi wanda yake fes, sai ya ga kamanninmu a ciki. Sai ce, ya rabe, waɗannan kuma fa da nake kallo? Sai Allah ta'ala ce da shi, waɗannan su ne fiyayyun halitta na, wannan Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi, ni kuma ni ne Alhamidul Mahmud, na tsago masa suna daga sunana. Wannan kuma Ali ne, ni kuma ni ne Aliyul Azim, na tsago masa suna daga sunana. Wannan kuma Fatima ce, ni ne kun fatar samawati wal ard, Fatima a da'imin rahmati, ni ne mai yaye makiyana daga rahamata. Don fatsama shine kaman ya yaye ke. Kuma wa Fatima auliya'i amma yu'iruhum, kuma mai yaye waliyana daga abin da duk zai aibata su, wai shi ne mai koyi kunyata shi. Sai na tsago mata suna daga cikin sunan na kina. Wannan kuma Hassan ne, wannan Husaini ne, ni kuma ni ne Muhsinul Mujmil, na tsago masu suna daga sunana. Waɗannan ya ce, ha'ula'i khiyaru khalqi wa kiramu bariyati, waɗannan su ne zaɓaɓɓun halitta na, mafiya girma a halitta na. Bihim akhudhu wa bihim uti, da su nake karɓa, da su nake bayarwa. Wa bihim uaqibu wa bihim usib, da su nake uquba, da su nake ba da lada. Don haka ne ma lokacin da Adamu ya ci itaciyar nan, da sannu za mu zo ga karatun, sai ya tawassuli da su, sai Allah ta'ala ya yafe masa zunubansa. To Iblis shi kuma sai ya ƙi sujada. Mun ce a bayan mun ambata maka ce shi Iblis ɗin nan aljani ne, kuma shi ba mala'iki ba ne, amma ya shiga cikinsu a jimlan wanda aka umurta da sujada. Saboda haka yana tare da su, yana ibada a sama. Lokacin da aka ce a yi sujada ga Adam, har da shi a ciki. To sai shi ya ƙi, ya girman kai, ya zama shi ne farkon wanda ya kafirta. An ce sunan Iblis ɗin nan Sunansa Harith ne, shine kuma farkon wanda ya kafirce. Lokacin da ya kafirce shi sai aka kira shi Iblis, wato ainihin ma'anansa Ayis. Balas shine kaman falas, shine karayan jari, rashin arziki, tsiyacewa. Wato yanzu ya rasa arzikin lahira, ya rasa komi, ya hasara, sai zama Iblis, wato wanda ya sami balas. Da balas da falas duk ɗaya, shine bankruptcy, karayan jari. Mutum yana da dukiya ya zo ya zama warwarsa, ya zama da komi. To shi Iblis wato ya rasa duk rahama, ya rasa komai. Da ko bawan Allah ne na gari, sai tawaye ya ce shi ba zai ba. Kuma an ci abin da ya hamli gare shi ya kama wannan shine hasada. A cikin Ma'anil Akhbar da isnadinsa ya zuwa Abbas bin Hilal daga Abil Hassan Rida, ya ambaci sunan Iblis, ce sunansa Harith ne. Kuma idan Allah ta'ala ya azza waje da ce masa ya Iblis, ma'ana ya asi. Wasu miya Iblis li'annahu ublisa min rahmatillahi azza waje. Wato ainihin ya sami balas kenan, ayis ma'ana ayisun min rahmatillah, ya yanke ƙauna da samun rahama. Shine sai aka ce mashi Iblis. Sunan Harith, sunan babansa Murra, sunan matarsa Marija, sunan ‘yarsa Ƙitira. Yana zaune a ƙasa ne, yana kuma da yana saboda haka yana da iyaye da kakanni, ba shine farkon aljani ba, akwai aljannu dama da yawa. An hau da shi sama ne saboda yawan ibadansa. An ce saboda yawan ibadansa sai aka hau da shi sama, sama ta ɗaya shekara 1000 yana ibada, sama ta biyu shekara 1000 yana ibada, ta uku 1000, haka nan har sama ta bakwai, har ta kai mu Jibril da Mika'il sukan wuce su ce kawai wannan bawa an ba shi ƙarfin ibada irin wanda ba a ba wani mala'iki, yana ta yawan ibada. To shine nan lokacin da aka ce sujada ga Adam, sai ya ce wai a yi mashi afuwa. Ya ce ya Rabbi, ina neman kai man afuwa daga wannan sujada. Wannan a cikin Ayashi daga Imam Sadiq da shi yanki irinsa a Kummi, ya ce Iblis ya ce rabbi ifini mina sujudi li Adam wa ana abuduka ibadatan lam ya'buduka malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ya kai man afuwa daga Adam sujada, ni ko zan bauta maka bautan da wani annabi bai maka ba ko wani mala'iki muqarrabi. Sai Allah ta'ala faqala jalla jalaluhu la hajata li fi ibadatika innama ibadati min haythu uridu la min haythu turid. Yace ba mu bukatan ibadanka, ibada a gare ni ta inda ni nake so ne, ba ta inda kake so ba. Wannan yana da muhimmanci mutane sun cewa in aka tambaye ka mecece ibada, amsa ita ce abin da Allah ya ce ai, ba yadda kai kake gani ba. Kamar da wasu masu ƙoƙarin sun nuna cewa su ala dole ko me suka su gan shi su ce kawai wannan shirk ne, wannan shirk. To mu je, Allah bai sa hujja akan abota mu wani ba, amma Allah ne ya umurni ayi wannan. In aka ce eh to shikenan, ibada ga wani? Ga Allah. Amma Allah ta'ala ya ce abota ma wani? Bai taɓa cewa ba. Saboda haka in ya ce ku yi sujada ga Adam, in kuka yi imtisali da umarninsa ne, imtisali da umarnin Allah da barin haninsa shine ibada ga Allah. Allah ya ce yi ka yi, bari ka bari, ibada kenan. Saboda haka kullum duk lokacin da muka yi maganar ibada muna lura da ta ina umarni ya zo. Umarnin wa, ma'ana umarnin wa aka bi da aka yi wannan aiki.
In Allah ne to Allah aka bauta ma, in wani Allah ne wani Allah aka bauta ma, khalas. To shi Iblis yana son shi yana son tunda Allah ya ce wannan ba wannan shi yake so yi ba, a bar shi wani daban. Ya ce to ibada ta inda ni nace, ta inda nake so ne, ba ta inda kake so ba. To bayan an tsine ma Iblis, to sai aka ce da Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Muka ce ya Adam, zauna kai da matarka, ku zauna aljanna, ku biyun nan ku ci daga aljanna yadda kuka ga dama, ragadan ma'ana ga arziki nan birjik yadda kuka so, haithu shi ita ta yadda duk kuka so, komai halas, ba ku da umarni ba ku da hani. To amma akwai hani guda ɗaya, wala ta qaraba hadhihi shajar, kar ku kusanci wannan itaciyar. To cewa kar ku kusance ta ya fi girma akan kar ku ci. Domin kar ku kusanta, ka sai idan laifi sai an kusa da shi ake yi ko, kamar yadda Allah ta ake cewa la taqrabu zina innahu kana fahisha, kar ku yi kusa da zina da muqaddimat. Daga muqaddimat ne dun ba kai tsaye ne akan aikata laifi ba, sai an yi matakan farko na aikata laifin, sai an yi wa'insu mataki-mataki kafin a je ga babba. To kaga nan sai aka ce kar ku kusanta, ma'ana ainihin abin ma da zai ya fi ƙarfi a can, kar ku ci wannan. Ba za ku kar ku ci daga 'ya'yan wannan itaciya, sai aka ce kar ku kusance ta. To shikenan ya fi girman magana, domin in ba ku yi kusa ba ma ba ma za ku ci ba. Fatakuna min zalimin, za ku kasance masu zalunci ga kawo kanku, wato ba ku in kun ci itaciyar nan za ku biyun nan za ku zama kun zalunci kawo kanku, domin Allah ya ce muku kada ku yi, kada ku ci, kar ku yi kusa ma. To mutane sukan ta magana dangane da wace irin itaciya ce aka ce kar a ci. Wasu su ce ai alkama ne, wasu ce a'a inabi ne, wasu suka ce su ce ainihin tufaha ne, wani ya ce hassada ne. Kaji maganganu iri an tambayi Imam Rida dangane da wannan, sai wani ke tambayan sa Ibn Abi Sult, ya ce wannan wace irin itaciya ce? An ce wasu na cewa alkama, wasu na cewa inabi, wasu na ce tufaha, wasu na cewa hassada. Sai Imam Rida ya ce duka ne. Ya ce ban gane ba. Sai ce eh to ita wannan su itatuwan aljanna suna ba da nau'o'in 'ya'yan itatuwa, kowane da irin wanda yake bayarwa, amma ita wannan da aka ce kansu ci tana da ba da nau'o'in kowane irin itace. To kuma in ma ka ce mashi hasada, shi ma duk yayi daidai. Ba almuhim ba shine mai wace itace aka ce ya ci ba. An muri abin da muka fahimta shine akwai itaciya kuma an ce kar a kusance ta, tana da 'ya'ya amma aka ce kada su ci. To shikenan shedan yin an ce ma tun lokacin da ya shedan bayan da aka kore shi, bayan da ya ƙi sujada ɗin nan, sai ya ji labarin Adamu ya ci abinci. To sai ya murna ya ce to na san ta inda zan same shi, don su mala'iku ba su cin abinci. To sai ya ji an ce Adamu ya ci abinci, yawwa tunda ba zai yi ba sai ya ci abin za ma ga matana. To kuma aka ce hatta su kun ba su bacci, don haka ma baccin farko da Adam ya yi sai mala'iku suka ce subhanallah Adam ya mutu, don su wasan bacci ba, ashe ya yi bacci ne, tunda ba za can ba su san me yi bacci ba, su ba su yi. To sannan sai Iblis ta wata hanya, don mutane sukan ta ba da labaruka daban-daban daban-daban daban, wayansu rayoyi ne da ba an cewa ya aka yi Iblis ya iya shiga aljanna, kuma ma wace aljanna ce?
Wannan wace aljanna ce? Jannatul khuldi ne wanda in an shiga ba a fita? Zai zama ba haka ba, domin inda jannatul khuldi ne da in an shiga ba a fita, to da tun da Iblis ya shiga to ba zai fita ba. Shi ma Adamu da yake ciki ba zai fito ba. Zai kasance wata gona ce ta musamman aka yi ta, aka sa, aka yi masa kayan alatu iri-iri, aka sa Adam a ciki. Wannan akwai ruwaya dangane da wannan, amma mun kasance na ɗauka kawai dai aljanna, gidan aljanna ne, tun da kafin a yi hukunci da umarni da hani ne aka ajiye su ana. To shi kenan dai aka ce kada su ci ko kada su ci itaciya kwara ɗaya. Fa azallahum shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai shaiɗan ya gotar da su, ya kautar da su, ya santsar da su, wato da hanyar yaudara, ya yaudara da su daga barin wannan umarni da aka yi mafa, daga barin wannan umarni suka ci. Ya fitar da su shi shaiɗan su biyun nan daga abin da suka kasance suna ciki na aljanna. Ya kutun kutun ya san yadda ya je ya sawwala musu cewa ainihin dalilin da ya sa aka hana ku cin wannan itaciyar saboda ainihin wanda ya ci zai zama zai dawwama ne, ba zai mutu, kuma zai mulki. Ya san ɗan adam da son abubuwan nan guda biyu, mulki da dawwama. Inda a wani wuri Iblis ya ce ma, idan in nuna muku itaciyan dawwama, shajaratul khuld wa mulkin la yabla, da mulkin da baya karewa. To dan adam in ka ce mishi in ga wannan abin in ka ce zaka daɗe baka mutu ba, ko da ke yanzu ka ce mishi ba zaka mutu ba zai yadda ba, ya san zai mutu. Ko da aka samu wani ranka ya daɗe, ka ce mishi wannan in ka ci wannan za ka daɗan gaske baka mutu ba, to zai ji daɗi. Amma ka ce in ka ci wannan ba za ka mutu ba, zai ya san ƙarya ne don ya san zai mutu. Aka ce in ka ci wannan ba za ka daɗe baka mutu ba, to za ka ga ya ci, zai za ka ga ya ci ina ke inda za a daɗe. To kuma ba za ka ce masa wannan kuwa in kai za ka sami sarauta, wai kuma ka dinga yin sarautar kenan. Wa'annan abubuwa biyu ɗan adam suna zama sanadiyan su su har yanzu. Sanadiyan su kodin wanda suka yi gaba da annabawa kenan, sanadiyan su kodin wanda suka yi gaba da a'imma kenan. Me suke nema? Mulki. Mulkin da wannan ko shi ko sai aka mishi alƙawarin mulkin la yabla, baya karewa. To ka ko wannan za ce wannan in ka kama sarauta ka dunga yake na ha'a hura ƙaho, ya san ƙarya kake. To wannan ko shi ko sai aka ce masa mulki ne da zai wa roma. To shi kenan sai kuma sai ya rantse, kamar yadda za mu karanta aure, ya rantse masu wa qasim kuma inni lakum malaminan nasi, ya rantse musu da Allah cewa yana musu nasiha ne. To su kuma ba su taɓa sanin, ba su taɓa tsammanin mutum zai rantse, wani halitta kai zai rantse da Allah bisa ƙarya ba. To shi kenan ta nan sai suka manta an hana, an ce kansu kusanta, sai suka ci. Sai wannan ya fidda su daga ni'imar da suke a ciki. Saboda da yake nan ba ainihin a wa'insu wurare da insha Allah a cikin Alkur'ani ina akwai inda aka yi bayanin maganan da ya fi tsawo haka nan, nan kila ma kawo magana nan ainihin ya kawo darasi ne. Ya ce ya fitar da su daga abin da suke a ciki. Shi Iblis kaga da girman kansa ya hana shi ya sujada, yanzu kuma hassadansa ya sa ya zo ya yi kutun kutun ya fidda Adam da Hawa daga ni'iman da suke a ciki. Wannan abin ko za a kashe shi ne gaba ɗaya, yana ta damun microphone ɗin. To wato ya ɗan fi sauƙi. Wa Qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauka. To kuma cewan ku sauka ishara ne zuwa ga ainihin a sama ne ko? A sama ne, in ba ka ba sai a ce ku fita. Inda a nan ƙasa ne aka yi wannan aljanna ɗin, kamar yadda wasu suke sawarawa cewa wani lambu ne a nan doron ƙasa. In haka ne sai a ce ukhruju, ba ihbitu ba. Nan ko sai aka ce ku sauka, inzilu, ihbitu, inzilu. Inzilu kuma yana nufin ku sauka daga sama zuwa ƙasa ke. In ko da a kan ƙasa ne sai a ce ukhruju za a ce. To kuma cewan ihbitu har wala masu fasara cewa to ai kuma ba a zo da shi da sigan tasniya ba. Fa azallahuma, kaga sai ha zama sau shaytana an fa akhrajahuma mimma kana bi, sai aka ce wa qul nahbitu, ba ce qul nahbita ba. To damirin jam'i yana komawa ga zuwa ne tunda wannan kaga a nan hadda Iblis a saukowa ɗin, gaba ɗayansu aka sauko da su. Kaga kenan da Adam da Hawwa da kuma Iblis aka ce to ku sauko. Akwai kisan macijiya, wasu akwai wasu rawayoyi suka kawo kisan macijiya, amma dai wannan ma aje shi wani wuri ya wadatar mu san cewa dai Iblis ya san yadda ya je ya yaudare su suka ci wannan itaciya, aka ce su fita. Da yake mahallin bayanin tiren-tiren ya zai iya zuwa a wani wurare ba a nan ba, amma ba haka ba, a wani wurare suna nuna cewa ainihin shi bayan da itaciyan ainihin kamar yadda zai zo a wani wuri tsarecinsu ya bayyana gashi gashi da yake ba darasi ba wannan labarin ba ne, mun je inda yake mai magana a kai. Amma yanzu abin da aka kawo a nan shi muke ƙoƙari mu fassara. Shi wanda aka yi ku sauka duk cikanku, ba'dukum da ba'din ado, ku zama maƙiyan juna, wato sashin ku na ƙiya da juna, wato sashin Iblis a ɓangare guda da kuma Adam a ɗaya ɓangaren. Wato nan jimla ya zama har da 'ya'yansu kenan, tunda ba su ɗin kawai ake nufi ba. Zai zama Iblis da rundunansa a ɓangare guda. Rundunan Iblis su ne masu iblisanci, hatta ko da su mutane ne. Sannan kuma ɓangaren Adamu su ne masu biyayya, hatta ko da aljannu ne. Saboda haka ɓangaren da aka bai nan ba a jinsin halitta ne aka zama makiya ba, a ainihin aƙida ne da ɗa'a, aƙida da ibada, a nan ne aka zama makiya juna. Yawa sashin Iblis wanda suka yi tawaye, tunda shi tawaye, illa Iblis stakbara wa kana min al-kafirin. Duk wani mustakbirun kafir to ado din duk mu'mini ne mai da'a, duk mu'mini mai kankan da kai mai da'a, shi kuma wanda ke gaba da shi, shi kuma shi ne mustakbiri kafir. Wannan ya ce nake cewa ishara ne zuwa abin da zai faru na mushajara tsakanin mutane. Wato ba'dukum da ba'din ado. Ina fata an fahimta wannan adawa din tsakanin aljannu da mutane ne?
In ka ce haka ne, sai mu ce maka to ka ɗauka duk aljannu 'yan tawaye ne kenan, duk kuma mutane masu da'a ne. Haka ne? Yawwa. Shi Iblis ya san yadda ya sa wa'annan mutane suka saba ma umarnin da aka yi musu, suka ci itaciyar da aka hana su ci. Saboda haka shi yanzu zai zo ya ƙoƙari ya ga duk wani ba'adami zai sanya shi ya saba wa Allah, ya ƙi bin umarni. To da shi da duk wanda suka bi shi a ɓangare guda, mutane ne ko aljanu, su ne ɗaya ɓangaren. Kuma duk wanda zai ɗa'a ga Allah ya ƙanƙan da kai, da sawa'un mutum yake ko aljani, shi kuma a ɗaya ɓangaren. Saboda haka idan aka samu karawa tsakanin mutane akan da'a da butulci, mutum da mutum, mutane a wannan ɓangaren, mutane da wannan ɓangaren, suna karawa akan da'a da butulci. Wayannan fi'atun mumina wa ukhra kafira, ana kwamawa. To ba kaga an zama ba'dhum da ba'din adu ba? To ɗaya na bin Allah, ɗaya na bin wane? Iblis. Yawa, shine. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi, kuna da matabbata a ƙasa da jin daɗi zuwa wani lokaci. Kuma wannan kaga ya nuna ba ana yin magana da su waɗannan ne hasatan ba, ana nufin kama ana yi mahadda 'ya'yansu. Wato wannan kinaya ga duk zaman da 'ya'yan bil'adama za su yi da ma aljannu a doron ƙasa har ya zuwa wani lokaci, wato lokacin da za a yi hurin ƙaho a ɗauki rayuka duk, ya zama ba sauran mai rai, sannan kuma a taso daga matattu. To kafin nan zaman a doron ƙasa na gajeren lokaci wanda Allah ta'ala ya san tsawon lokacin, amma mutane da hatta ma da aljanu ɗin, barin aji aljani waje guda, tunda mu yanzu ba muna ganin aljanu ba, amma akwai su. Mu yi magana dangane da mutane. Mutane suna tun daga saukan Adam da Hawa doron ƙasa har ya zuwa yanzu ɗinmu, kuma har ya zuwa hurin ƙaho, mutane ne yanzu a doron ƙasa. Suna nan suna zuwa ƙarni bayan ƙarni, wasu na ana hayyafan wasu suna mutuwa. Saboda haka da'iman ga suna, amma har ya zuwa wani lokaci rayuwar za ta ƙare. To kuma wannan abin da yake ishara gare shi kenan. Yanzu ku sauka doron ƙasa, za ku zama abokanan gaba a biyayya da da'a. Shi Iblis an tsine masa albarka sakamakon ƙin ƙememe da ya ƙi sujada, ya girman kai, aka ma ba shi daman ya tuba, ya ƙi ce sam. Har ma aka yi magana da shi kamar ana jin kunyansa. Har da ce masa, ya Iblis, me yasa ba kai masa sujada ba? Me yasa bai ka sujada ga abin da na halitta da nuna? Girman kai kai, ko kuma yanzu ka zama cikin manya ne? Kuma ya ansa ya ce ai shi ba zai sujada ga wanda aka halitta da yambu ba, shi ya fi wannan don an halicce shi da wannan a mahallinsa, tunda ba a kawo magana a nan ba, amma za mu karanta a wani wuri ma yi bayani a nan. To shi kenan sai ya zama tun da shi Iblis ya yi ya bututtuke, ya takakka, ya ce a tafau, saboda haka sai aka tsine masa albarka. Shi ko Adam ya nadama, ya bakin cikin abin da ya aikata. Don haka da ya kawo maganan Adam ga fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sai Adam ya gamu da wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa, wato Allah ta'ala ya bashi wasu kalmomi wanda ya furta wa'annan kalmomin, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, shi Allah mai karɓan tuba ne mai jin kai. Adam shi sai ya nadama bayan da ya fuskanci cewa abin da ya aikata ya saba ma ubangijinsa, sai ya nadama, ya bakin ciki.
Idan da aka sauko da shi ƙasa ɗin nan, aka ce ya kwana 40 yana mai sujada bai ɗaga ba. An saukar da shi kamar ruwa yana cewa an saukar da shi akan safa ne. To ya kwana 40 a sujadance akan dutsen safa yana sujada, yana roƙon Allah, yana kuka. To kuma Adam saboda irin abin da ya san ya baro, ya yi kuka ba kaɗan ba, ya ta nadama. Sai Allah ta'ala ya ce masa to ga yadda za ka yi in kana son ainihin ka fita daga wannan laifi. Sai aka ba shi kalmomin da in ya furta za a yafe masa. An kawo ruwayoyi daban-daban dangane da ainihin na farko dai a laifin Adam. Don wasu har wala sukan kafa wannan hujja da cewa to ai Adamu annabin Allah ne, ma'asumi ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Istifa a nan yana nufin tsarkakewa, wayannan tsarkakakku ne, Adamu tsarkakakke ne. To ya aka yi laifi? Kuma ga shi akwai wani surar ne fa'asa Adamu rabbahu fagawa, da kalmomi masu tsauri irin wayannan. Sai mu ce duk da haka nan malamai sun tafi akan cewa ainihin umarnin da abin ko kuma ce hanin da aka yi ma Adam, suna cewa hani ne irshadi ba maulawi ba. Wannan kalmomin suna cewa umarni da hani iri-iri ne, akwai maulawi akwai irshadi. Maulawi shine wanda Maula azza wa jalla ya ce yi bari, an gama. Wanda in an kayi ka aikata wajibi, in ka ƙi kayi haram. To akwai kuma umarni hatta daga wajen Allah azza wa jalla, akwai umarni irshadi wanda za a ce maka yi kaza, amma ba a babin Maula azza wa jalla yana nufin lale kai waɗannan a matsayin ibada gare shi ba, ya kallafa maka ba. A'a, ya shiryatar da kai ne ga abin da shi ne aula gare ka. Kamar yadda likita kan ce maka kar ka mai mara lafiya, kan mutum yana mura ya ce to ya kiyaye ruwan sanyi na firij. To idan mutum yana mura sai ya zo sai likita ya bashi magani, duba ya ce mura ke damun kai, ce ga magani, amma kuma daidai wannan lokacin akalla nan da kwana 3 kar ka sha ruwa sansanya na firij. Shi kuma mutum ya ce ka ainihin shan ruwa in ba da kankaran nan ba ba na gane. Sai ya zuba ya sha ruwansa mai sanyi har da kankara. Sai maimakon mura ta warke kwana 3 sai ta yi kwana 7 masala. To wannan muƙaddara mu tambaye ku misali, wannan mala'iku za su rota masa zunubi? Amma dai da bai sha ba, da bai sha ruwan sanyin nan ba, da ya fi mashi alkhairi, saboda ainihin damurarsa ta warke da wuri. Amma shan ruwan sanyinsa ya janyo muran ta yi tsawo, ya ɗan ji ba daɗi kwana 2 ko? To wannan shine ake ce ma umarni irshadi, ba maulawi ne ba. In ka kiyaye wannan aula, in kuma ka kiyaye ba. Amma ba wannan laifin Adam irin wannan irin nau'in ne na umarni irshadi, ba maulawi ba. Domin umarni maulawi ainihin yana idan aka saba yana janyo fushin Ubangiji, yana kuma janyo ukuba daga wajen Allah da ma dawwama a wuta. Kamar na Iblis, laifin Iblis da aka ce ya sujada ya ce ba zai ba, ya ce ya ƙi yi din. To shi sujadan nan ibada ne ga Allah. Allah ya bautar da shi ne da yin sujada ga Adam, sai ya ƙi.
Saboda haka shi sai aka tsine masa. Amma shi Adam laifinsa na farko, shi kansa laifin umarnin irshadi ne, ba maulawi ba, ɗaya ke. Alhali na isjudu li Adama maulawi ne, ba irshadi ba. Ba Allah ce ya kamata ku riƙa girmama Adamu ɗin nan, ko ma kun mishi sujada ba komai, don girmamawa ne. Kaga in kun ga dama ku yi kenan a babin girmamawa. A'a, isjudu an umarce su ne. Ko da yake kana iya ce ma ayan ce la taqraba, sai in ce maka eh na'am haka din ne. Don shi ma umarni irshadi yana iya zuwa da sigatul amr. Kaman umarni da halas ma yana iya zuwa da sigatul amr. Kamar Alqur'ani akwai irin sai a ce ku yi kaza alhali kun ba wajibi ba ne, in ka ga dama ma'ana, in ka ga dama. To saboda haka shi wannan umarnin ai sujada ba babin in an ga dama a yi ba ne, ko yana da kyau a girmama Adamu in an ga dama a yi masa sujada, a an ce su yi ne. Shi ko la taqraba, in kuka ci al'amari ba zai muku kyau ba, amma in kun ci yafi, in ba ku ci ba kai, in ba ku ci ba yafi ku alkhairi. To sai suka ci, ɗaya kenan. Na biyu kuma shi Adamu ya yi nadama, ya yi baƙin cikin abin da ya aikata, kuma ya yi ta kuka, ya koma ga Allah yana magiya. Iblis ko mirsisi da ido ya ƙi yi. Sannan kuma ko da aka tsine masa zai ce to tun da ka tsine man za ka ga ko abin da ne zai ya ce. Ya sa ya roƙi a ba shi dama ya zauna, aka ba shi dama ya ce to sai na ɓatar da su, mun je makoma ɗaya da su. To kaga shi Iblis sam bai ko gezo bai ba, bai nadama abin da aikata ya koma yana tuba ba. To kun ga na umarnin ya bambanta, ga kuma baya ga wannan kuma a ainihin su nau'o'in masu laifi biyu sun bambanta a rana da suka yi, ɗaya nadama ɗaya bai ba. Don haka ne ma shi Adam sai Allah ta'ala ya bashi mafita. Fatalaka Adamu rabbi kalimatin, sai aka koyar da Adam yadda zai ya tsira. Aka cikin tafsirin da ake ce mai tafsirin Imam, a cikin kafi ka akwai wani ruwayoyi daban-daban daga da kalma. Akwai cikin kafi akwai kalimat din su ne la ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka allahumma wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfirli wa anta khairul ghafirin. La ilaha illa anta subhanaka allahumma wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfirli warhamni innaka antal arhamur rahimin. La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wa wannan akwai ruwayan haka nan cewa cikin abin da aka kalimatin da aka ba Adam. Har wala a cikin wata ruwaya a cikin kafi din har wala bi haqqi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn. A wani ruwaya bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad. A cikin tafsirin Imam, yayin da Adam santsi ya kwashe shi ya aikata wannan laifin, ya nemi uzuri wajen Allah azza wa jalla, ya ce ya Rabbi ka karɓi tubana, ka karɓi hanzarina, ka maishe ni martabata, kuma ka ɗaukaka darajata ya zuwa gare ka. Domin ainihin wannan laifi da na yi ya sanya duk jikina ya ɗauki zilla na wannan laifi. Sai Allah ta'ala ya tunatar da shi, don a wancan karon da na kawo muku wannan cewa Adam ya ga hasken manzan Allah da iyalan gidansa, ban cika muku maganan ba. A ciki ya gaya masa ya ce Ya ce bihim akhudhu wa bihim uti wa bihim uaqib wa bihim uthibu. Sai ya ce fatawassal bihim ilayya ya Adam idza da hatka dahiya faj'alhum ilayya shafa'atuk fa inni alaitu ala nafsi qasman haqqan alla akhiba bihim amala wala arudda bihim sa'ila. Yace ainihin da su wa'annan ne, da su nake karɓa, da shi su nake bayarwa, da su nake ukuba, da su nake ba da lada. Saboda haka kai tawassuli da su zuwa gare ni idan dahiya su ne musiba babba, idan wata musiba babba ta auka maka, to ka sanya su gare ni wajen neman cetonka, domin na rantse da kaina kuma tabbataccen rantsuwa cewa ba zan taɓar da buri da su ba, ba kuma zan mai da addu'a da su ba, wato in mutum ya gama ni da su. Shi ya sa ma wato lokacin da wannan abu ya faru, sai Allah ta'ala ya tuna da shi, ya ce Adam, ya Adam, amma tazkur amri iyaka bi an tad'uni bi Muhammadin wa ali tayyibina inda shada'idika wa dawahika fin nawazili lati tabhaduk. Yace ai Adam, baka tuna da umarni na ba, da cewa da na umarce ka cewa ainihin ka roƙe ni ne da Muhammad da alihi tayyibina a yayin tsanance-tsanance da kuma masibofi in suka sauka maka. Adam ya ce bala ya rabbi. Allah azza wa jalla ce to fa bihim wa aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain khususan salawatullahi alaihim fad'uni ajibka. Ila maltamas ya ce da su da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan Husaini khususan salawatullahi alaihim ka roƙe ni zan ansa maka kuma zan kai ka ga muradinka. Sai Adamu ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji na, yanzu matsayinsu a wurinka ya kai zan yi tawassuli da su don ka karɓi dubata, kuma ni ne ka sujudantar da mala'iku ya zuwa gare ni, kuma ka zaunar da ni aljannanka, ka aurar mani da Hawa kuyar baiwarka, kuma ka sa mala'iku suka yi min hidima. Sai Allah ta'ala ya ce ya Adam, na umarci mala'iku ne da girmama ka da yin maka sujada yayin da ka zama burgamin hasaken wa'annan bayina. Da ma tun farko ka roƙe ni albarkacinsu ya zama baka saba mini ba, to da ainihin na an sa maka da ma ba da ma dan maƙinka Iblis bai iya sa ka saba man din ba. Amma sananne ne a marigayen ilimina, kuma abin ya tafi kamar yadda dama aka yake a sani na. Amma yanzu ka kira dan zan ansa maka. Sai Adam ya ce Allahumma bijahi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husaini wa tayyibin min alihim lamma tabaddalta bi qabuli taubati wa ghufrana zallati wa i'adati min karamati ila martabati. Addu'a da Adam yake. Qala Allahu azza wa jalla qad qabiltu tawbataka wa aqbaltu birridwani alayka wa sarraftu ala'i wa sarraftu ala'i wa nama'i ilayka wa a'adtuka ila wa a'adtuka ila martabatika min karamatika wa fartu nasibaka min rahmani min rahmati. Sai ce ya Adam, na karɓi dubanka, na yarda da kai, na kuma juyo ni'imomi na zuwa gare ka, kuma na komar da kai zuwa martabanka da karamanka da kake da shi tun farko. To ka ji kalmomin kenan. Allah ta'ala ya rantse Wanda ya roƙe shi da waɗannan albarkacin waɗannan mutane, to ba zai maida mashi da addu'arsa ba. Saboda haka mutum ya ɗaga hannu ya ce Allahumma bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad, ko bi haqqi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husaini wal a'immatul ma'sumin illa fa'alta kaza wa kaza, yanzu nan ko za a sami biyan buƙata. To ya ce wannan shine ma'anan fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Tuba, ma'anan tuba shine komawa. Arruju wal inaba. Amma idan aka jingina zuwa ga Allah akan ce ala, idan an jingina zuwa bayi akan ce ila. Tuba shine komawa. To kamar wanda ya saba ma Allah kamar ya guje ne, in ya tuba ya komo ya dawo. To dama in ba ana guje ma Allah ne sai dai a koma zuwa gare shi. To shikenan aka ce ku sauka, wallahi bitu min hajjami'an. Aka lura kamar wannan maganan ci gaba ne, amma kamar sai aka kawo batu karkace to an ziga an saukar da su, to ya batun tuban, ya batun Adamu da ya saba, sai aka baka labarin ya tuba, an karɓi tubansa. To sannan aka komo gana qulna habitu min jami'a, muka ce ku sauka daga gare ta gaba ɗayan ku. Wato wannan da kalmomin aka, da wannan kalmomin aka sauko da Adamu da Hawwa da kuma Iblis a ɗaya ɓangaren. Da wata ibara wannan umarni da ake yi bayarwa ba gare su ne ba kawai, har ga 'ya'yansu za su zo a doron ƙasa har ya zuwa mustaqarrun wa mata'un ilahi, har ya zuwa ƙarshen zama a doron ƙasa ɗin. Aka turo su da waɗannan kalmomi. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk lokacin da shirya ya zo muku daga wajena, to duk wanda ya bi shirya ta ba tsoro gare shi, ko in ce gare su irin wanda suka bi tuban da shiryan kenan, kuma babu razani gare su. Wato ku sauka daga lokaci zuwa lokaci zan riƙa kawo muku shirya. Wannan kamar maganan da suwa ake yi, ana yi da Adamu ne, tun da shi Adamu annabi ne, kamar ana yi ma da 'ya'yansa ne da za su zo. Da wannan wasiyan aka wannan da duk cika tun daga Adamu har zuwa mu ɗin, har zuwa rukunin ƙaho da mu ake magana. Sai aka ce duk lokacin da shirya ya zo muku daga wajena, wanda ya bi shirya ta to ba tsoro gare su ba razani. Wa'anda duk suka bi shiryan kenan ba tsoro gare su ba razani. Wato wannan ya nufin kenan in kun sauka a doron ƙasa kuka za ku rayu mustaqarrun wa mata'un ilahi, ku tabbata da jin daɗi yanzu gajeren lokaci zuwa wani lokaci. Allah kaɗai san shekaru nawa ne, dubbai ne, ba dubbai za a yi, ɗaruruwan dubbai ne, miliyoyi ne, wallahu alam. Mu dai ba mu sani ba, ba mu san yaushe ne ainihin duniyar nan za ta ƙare ba, amma dai bisa abin da aka ruwayo suka nuna ainihin ta kusa ƙarewa, tun da shi wannan manzon daga shi ba wani annabi, kuma lalle kam tsakanin zuwansu zuwa ƙarshe kamar yadda shi ma ya gwama ainihin ya ce da shi da sa'an kyama kamar haka ne, sai ya gwama sababa da wusta. Kai ka ce wusta shine tsawon tun daga zuwan Adam zuwa hurin ƙaho, zuwa ƙarshen zaman duniya, shine tsawon wusta. Sababa kuma tun daga Adam zuwa aiko annabi. Sauran abin da ya rage shine abin da wusta ya tsere ma, wusta ya tsere ma sababa. An lura ai.
Tsakanin abin da kaga annabi ya zo daidai nan kenan, daidai inda sababa ta, to abin da ya rage na duniya kenan. Kaga wanda ya wuce ya fi yawa. Kaga yanzu, kaga yau kuma shekara wajen 1400, kaga in ma aka ji huri kar a sha mamaki. Eman yanzu muna lokacin any moment. To ka gani, amma duk lokacin da shari'a ya zo a wannan zama ɗin, to wanda ya bi shiriyan shi ya tsira lafiya lau. Kaga wato Allah zai riƙa aiko shiriya kenan. Kuma na'am, ya fara daga Adam kansa, shi annabin Allah ne, ya zuwa ga ayansa na farko. Sannan kuma tun annabi Adam yana da magaji, shine Shis. Bayan Shis akwai ga suna ga suna aka yi annabi, har aka Idris, aka zo Nuh, aka zo Ibrahim, kama kama aka zo Musa, kama kama har Isa, har aka zo wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Annabawa daban-daban su zo. Wa in min qaryatin illa khala minha nadhir. Ko ba wata alƙarya wanda mai gargaɗi bai je mata ba. Ba mu san adadin wanda aka aika masu da saƙo ba. Minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Yawa. Duk inda aka taɓa samun al'umma a doron ƙasa, to mai gargaɗi ya je mata. To wannan huda ɗin kenan da yake zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Duk inda aka samu mutane a wani tsauni ne, ko a wani tsibiri ne, ko a wani kwazazzamo ne, ko a wani lungu ne, ko a ina ne a doron ƙasa, to mai gargaɗi ya je mata, har ya zuwa mai gargaɗi na ƙarshe. To bayan shi kuma sai a immatul ma'asumi, ɗaya bayan ɗaya magada. To ka gani, duk wani lokacin da shari'a ya zo, wanda ya kama shari'an ya bi, to shi lafiya lau, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda kuma suka kafirce, suka ƙaryata da ayoyinmu, su ne 'yan wuta, su ne masu dawama a ciki. Wato kenan daga lokaci zuwa lokaci Allah zai riƙa aiko saƙo da shari'a. Duk lokacin da shari'an ya zo, mutane suka amsa, su sun fita. Wanda kuma suka kafirce, suka ƙiyarda da ayoyin Allah, suka ce ba haka ba ne, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bi mab'uthin, in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba, da sauransu da sauransu, suka yi raddi ga saƙon. To su ne mabiya Iblis, su taimaka mashi ya cika, ya sami 'yan rakiya, tunda shine farkon tsinanne. So yana nan yana da'awa. Da yake wannan wurin ba a kawo maganan ba, amma dai a wani wuri za mu karanta shi Iblis, kamar yadda Allah ta'ala yake ce inma yad'u hizbahu la yakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran rundunansa ne don su zama 'yan wuta, don shi tunda ya san an tsine masa albarka, an masa narko da wuta, ya san da gaske ne zai shiga wuta din ne ya dawwama. Yana neman waɗanda su raka shi ne. Saboda haka shi kuma yadda ya yi da Adam, haka zai ƙoƙari ma. Aka ce da za su suke saukowa, Iblis ya murna, ya ce tun da ka ga na iya yaudaran iyayensu, to su ma zai man sauƙi. Saboda haka yana nan tsakankanin mutane, shi yana kira, yana kira. Kuma akwai hankali, akwai shiriya kimsasshiya a zuciyan kowa. An sa mashi shiriya kimsasshiyan shiriya wanda ita kaɗai bata wadatar ba in ba a ji kiran waje ba. Amma da an ji kiran waje, hasken ciki zai ansa, mutum zai iya ganewa. Da zaran ka ji mai kiran gaskiya, to lalle za ka gane, sai dai ya zama ranka baya so. Kamar karatunmu na Nahjul Balaga da yake nuna cewa wasu ainihin sun yana cewa falar da'iya a jabu, ba su ansa ma shi mai kiran ba, kowa sai ya gabata ma mushe.
Yana ta dumuimuya. To ainihin yana in ya saba da wani abu yana jin daɗin sa ya sauransu, to wannan idonsa sai ya rufe, shi yake so. Ko da zai gane wancan abin da yake faɗa gaskiya ne, amma ba zai ba. To yanzu ya rage ma mutum kenan. Kun ga a dunkule abin da wannan fakara ke cewa shine Allah ta'ala bayan halittan Adam can a farko ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, bayan wannan magana to ya bayyana mana matsayin mutum wanda za a turo. Sannan ainihin aka zaunar da shi gajeren zama a aljanna. Sannan bisa ilimin Allah Iblis ya iya zuwa. Yau wani da cikin abin da na karanta a cikin warwayoyi shine ainihin cewa lokaci akwai mala'iku a aljanna din wanda suke hana ko wani wanda ya zo zai ci duk abin da wannan itacen da ake ya hana a ci, nan wani a bayan matso suna koda tsuntsu ne ko wani abin nan suna koran shi. To amma da ainihin Adamu da Hawa suka je za su ci, sai suka nemi su kore su. To sai Allah ta'ala ya ce a'a, ai su wannan ko da na hane ku daga ko na sa ku koro na ko na sa ku koro waɗanda ba su da hankali, amma su waɗannan na sa masu hankali, na ba su zaɓi, saboda ko ƙyale su da abin da suka zaɓa ma kansu. To sai suka ƙyale su, su kuma da suka ga cewa gashi ba a hana su ba, mala'iku masu gadi sun zura musu ido sun ce da can za su hana, sai suka ga sun musu sun ƙyale su, sai suka ɗauka ya halatta. Ka sa akwai wasu mai yanzu irin wannan mutane suka ji aka ce to me yasa Allah ya ƙyale ana yi? Idan wato tunda Allah ya hana abu ya kamata kenan da zaran ka je ka yi ka ga ba zai yi tunda Allah ya hana. Wato kan misali a ce mutum a ce Allah bai hana shan giya ba, to sai mutum ya je kawai sai ga kawai wani mala'ika kawai ya ƙwace ya zare masa ido ya ce kul akul, ba an ce maka. To haka ne? Ba haka ba ne. Ko guba ne ka ɗauka za ka sai ka sha abin ka ga dama. In kana son ka kashe kanka ka ɗauko guba ka zurdula a bakin ka sai ki shiga. Kai ka ga dama, an baka hankali, kai ka ga dama ka kashe kanka, ko kuma kawo sama ka ce bari ka duro, sai mala'ika ya riƙe kai hana ka. To an baka hankali, yawa an baka hankali. In ka tsoron bene in ka faɗo ka san zaka mutu, sai in ka faɗo waye kashe ka? In ka kashe kanka kenan. Saboda da Allah ya baka hankali. To zo nan sai aka ce a ba wa'annan, amma idan kaman wa'ansu tsuntsaye suka zo su ana iya koron su, amma shi mutum a ƙyale shi tunda shi yana da hankali. To sai su kuma sai suka ga kamar tunda dai mala'iku ba su hana su ba to ya halatta. Kaga shi mutum yanzu an ba shi hankali, kuma gashi an kimsa masa wani irin shiriya. Lalle mutum yana da wannan kimsasshen haske, tunda lalle mutum daga shiriya ya fara ba daga bata ba. In kaga mutum batacce yana bautan wani Allah, to ba shi ne asali ba, asali shiriya ne. Tunda shi Adamu shine ubanmu kuma shi annabin Allah ne. Saboda ka ɗan adam in kaga ya fanɗare, fanɗarewan ta zo masa ne. Saboda ka ko da lokaci yana nan ɗamfara da wannan asali ɗin. In mai kira na waje ya zo ya kira, to hasken ciki zai amsa mashi, zai iya gane cewa haka nan da akwai ga kuma mizani na hankali, zai iya gane cewa wannan shine daidai. Wato ina faɗin wannan ne don an ce fa ina ma ya taimako mini huda, in shari'a ta zo daga waje na zuwa gare ku, to shari'an nan yana zuwa daga da ainihin ka ji kiran shari'a, to lalle hankalinka hankali mizani ne, kuma zuciyanka za ta gaya maka. Sai dai innal insana li rabbihi lakanut wa innahu ala dhalika la shahid. Ya sani sare sai ya mirsi sai ya ce san ba haka ba, amma ya sani zuciyarsa na gaya masa gaskiya ne, sai ce san an fito da sabon addini kawai zaɓatar da mutane. Iyaye da kakanni haka muka ga ana yi.
In haka ne, me yasa wani bayan haka? To in kuma ka ce wannan sabo ne, me yasa wani abu bai sami masu yi ba? Wani ma yana yi, gashi babban mutum ne, kuma ba komai ya same shi. To ya da baki fatan baki ne butu take, amma ransa a zuciyarsa zai gane cewa ga daidai. To shi kenan, wannan fakaran a dunkule abin da yake ce mana kenan, cewa ainihin to yanzu shi Iblis ya san yadda ya fitar da Adamu da Hawa daga ni'imar da suke a ciki. Nan bisa ilimin Allah, don dai da Allah ta'ala ce a ƙyale su su ci, da ainihin ya shirya cewa ba zai yi su cin ba samsam, to da ba su cin ba, da ma ba buƙatar ya ce musu wala ta qarba hadhihi shajar. Ya ce musu wala ta qarba hadhihi shajar don a sanin sa cewa an aka bar su da tunaninsu da son su za su ci din, kuma in sun ci la mahalata abin da Allah ya shirya zai auku. Muna iya tambayan wai to da can da a ce Adamu da Hawa ba su ci wannan itacen ba, da duk an haife mu aljanna kenan, mun huta kawai. Sai mu ce kalla, kaga tun farko dama aljannan temporary ne. Na da muna tafiya muka ga wata mota wai an sa wai Ahmadu Bello University, wai permanent site. Ana cewa wannan ba ko kan gado, akwai temporary site ne? A jikin mota aka rubuta wai permanent site Zaria. Ce to wannan magana ko kan gado babu, ni ban taɓa jin wannan kalmar ba, wai permanent site a jikin mota ba aka rubuta. To akwai temporary site ne? To shikenan, to mu nan duniya dai temporary site ne. Insha Allah. To shi ma aljannan da Adamu ya zauna temporary site ne, sai aka sake kawo shi wani temporary kuma. Permanent site ina ne? Na sosai ɗin lahira insha Allah. To kaga ainihin ko da Adamu ya zauna a aljanna ba zaman dindindin ne ba. Don haka ne ma a rawa yake nuna cewa anya ku aljannatul khuld ne ko wata aljanna ce Allah ta'ala ya ta musamman a wani wuri ya aje su a ciki da na gajeren lokaci kafin ya sauko da su doron ƙasa. Domin amma kuma ruwaya da daban-daban suna nuna cewa lallai aljanna ce. Tun nan ce an ce ma Adam da ya sauko doron ƙasa zai sauko ya ciro 'yan su jaridu guda biyu, 'yan su tsunkaye ɗanyu na gidan aljanna ya zo da su. Kullum yana manne da su a rigar na shaka, sai ya koma nan inda fito. To shine da zai yi mutu ma ya ce ainihin a sa mashi a cikin likafaninsa. Tun da kanan sa jarida ta ne ya zama sunna. Ainihin idan mutum ya mutu sai a tsinko waɗansu tsunkaye ɗanyu guda biyu a naɗe a cikin likafaninsa. Tun daga wannan abin da baban Adamu ya yi ne, shi ya zo da su ne daga aljanna. To kuma ana cewa za ka ji an ce Adamu ya zo da waɗansu abubuwa daga aljanna. Waɗansu wurare za ka ce ya zo da aska da wuƙa, so mai da su gatari da su mai ya zo da abin shi daga wa'in sa za ka yi ruwa haka nan kuma ya zo da waɗansu abubuwa. A za mun zo in wurare za mu karanta insha Allah. Da yake wannan darasin da ke cikin wannan fakara din muke so mu fitar, ba labari muke so mu bayar ba. A wani wuri labarin in ya zo ma karanta, amma dai nan almuhim a gane cewa ainihin hassada ta sa Iblis ya ƙi sujada, aka tsine masa. To kuma da aka sauko da mutane da su da aljannu doron ƙasa, mutane da aljannu, saboda ibaran cewa yanzu wa'in Iblis yana wakiltan aljannu a jinsi, Adam yana wakiltan mutane a jinsi. Amma kuma ba'dukum da ba'din adu ba jinsi ba ne, in aƙida ne da ɗa'a. Wanda ya imani ya ɗa'a ya bi tafarkin Adam, wanda ya butulce ya kangare ya ƙibi ya bi tafarkin Iblis. Aljani yake ko mutum. To yanzu kuma shine yanzu ga shari'a nan yana ya zo ya magama zuwa, ya gama zuwa yanzu.
Ko da ke har yanzu yana zuwa, domin kullum kana iya ganin abin da baka sani ba, kaga shirya ya zo maka ke, ko ka ji abin da baka ji ba, ko kuma da can kana riƙe da biɗa sai ka ji sunna sahihiya. Da can ka ɗauka wannan bid'an da kake shine sunna, sai ka gano ashe biɗa ne. Ko kana cikin wata ƙungiya ka ɗauka ka taka dahir, sai ka ga ashe ka bi hanyar da za ka surmuye ne. To me ya rage maka? Ran da duka gano shirya sai ka ce ai na daɗe a kan wannan, sai in zarce. To in ka zarce, za ka zarce inda wannan hanyar za ta kai ka kenan. Duk ran da shirya ya zo maka, fa in ma yatayankum min hudan fa man ittaba hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Insha Allah, Allah ta da mu akan shirya. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.